الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Yau za mu ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa: asiru gharamin la azalu mutayyaman wa an nahji khairil khalqi lastu ahidu, idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman almasiru ba'idu. Yace asiru gharamin, ai ma'ana ana asiru gharamin, ni ribatacce ne na bege, wai begen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ribace ni, bana da wani katabus. La azalu mutayyaman, a kullum bana gushewa abin maraitawa da son Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin bautawa da son Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma sai kaga ya faɗi matsayinsa a soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ta cika zuciyarsa. To wajen koyi fa sai ce wa annahaji khairil khalqi lastu ahidu. Yace nan kuma fagen ba a taɓa samu na kauce ba, na bauɗe ba gabarin tafarkin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Domin ita soyayya, kamar yadda malamai ke bayaninta, ita soyayya ba za ta samu kamala ba sai an samu kyakkyawar mutaba'a. Duk yadda mutum zai ce yana son Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, soyayya tana da naƙasu matuƙar babu mutaba'a, bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Shehu da ya bayanin sa a matsayinsa a tsananin soyayya, kuma sai ya bayani a ajizul baiti me, sannan kuma matsayinsa a fagen bi da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in ka hada su za su ba da cikakkiyar kamala. Da haka yake cewa watan a wajen bege asiru gharamin la azal mutayyaman, amma kuma wajen koyi wa anna haji khairil khalqi lastu ahidu, ba a taba ganin na bauɗe ba gabarin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ci gaba da cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, idan fiyayyen mutane sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kama tafiya, duk inda ya ɗaga ƙafa nan nake mayarwa saboda koyi. Wa in halla, in ya sauka ya tsaya ba maganar tafiya, ya ce falmasiru ba'idu, maganan tafiyan kuma daga gare ni watan ba a san rana ba, shine ba'idu, ba a san rana ba. Daka duk biye yake da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wanda wasiƙa ce wannan Imamu Hassan wata rana, Allah ya ƙara masa yadda, yake tsarabantar da mu wata hikaya na tsananin riƙo daga misalai. Yace yana yi wa Shehu radiyallahu anhu amsa wasiƙa. Shehu ya ce Jamal Abdul Nasir, shugaban ƙasar Masar na wannan lokacin, ya rubuto masa wasiƙa akan wani abu. Sai ya ce ɗauko takarda da alƙalami ka bashi amsa. Shehu ya bashi izini a matsayinsa na ya sa shi a matsayin sakatare. Sai ya je ya rubuto amsa, ya san maudu'in abin da takarda ta ƙunsa. Ya ce da na kawo ma Shehu, tun daga sallama ta ya riƙa man gyara. Wallahi ya faɗa mana haka, tun daga sallama ya ce ai abin da ka faɗi ɗin nan ba shi ya inganta a sunna ba. Sannan aka ci gaba da ita takardar haka aka riƙa ja mata layi, wannan abin da ka faɗi ba shi ya inganta a sunna ba ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, har ƙarshen takardar. Shine ake ma gyaran sama da shekara 40 yana alfahari da wannan gyaran na cewa an daidaita shi akan menene sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tanada akan wannan mawdu'i. Yace saboda haka watan wannan abin da waɗannan baitota suka ƙunsa ya jauhari ne, watan goal ne wanda duk wanda yake munsifi mai adalci ya tsaya ya kalli wannan, ya kalli rayuwar Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala, ya san bai da wata matafiya in ba Alqur'ani da sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba. Haka muna fatan Allah ya bamu akan wannan tafarki da wannan matafiya ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, shine riƙonsa da Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.